Ba gaba da gaba ba, gwarzo uban namiji, Sayyadi Ali maza. Ya Aliyul A'ala, Rabbana mai iko, kai kake ban iko, ƙara ban kar na gaza. Na ga fadar darjali nan suke baje hajar, na taho da ƙasidar abani in zarce maza. Dan Sayyadi Haidar, dan Fadimar Haidar, dan Hassan da Husaini, Rabbu bani na caza. In tunawa halitta yaban Ali tsira ne, sansama kuɓuta ne, kunji mai kau da maza. Kana tare da Sidi Nura Lafazin Bege Hotoro. Da takaitaccen tarihi na shine an haife ni a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Na yi makaranta a Hotoro Arewa Firamare da Sakandare da kuma Islamiyya. Allah.
To ya aka yi aka fara shiga cikin wannan harka ta bege?
To gaskiya ni tsintar kaina ne a cikin lamarin. Na taso ne a cikin kamar gidanmu ma kamar zawiya ce. Na taso a cikin al'amuran kuma na tashi da san abun. Wannan shi ne dalilin da ya sa na tsinci kaina a cikin wannan sha'ani na yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar shekara nawa kenan za a kai?
Eh, za a kai kimanin shekara 10 a cikin wannan halin.
Za ka iya tuna begen farko da ka fara yi?
Eh, ƙasidata ta farko ita ce Assalamu alaiki.
Za ka rera mai kallo da sauraro.
Assalamu alaiki, Nana mai alfarma, lamuninki nake so ki bani mara yankewa. Rabbu kai ne farko, kai kake ban iko, ƙarban asirari a baitukan da na ɗauko, na yi wa mai girma ‘yar shugaban da ka aiko.
Ainihin to me ya ja hankalinka ka fara da wannan?
Eh to abin da ya ja hankali na na fara da wannan ƙasida, inda ya kasance kamar farko ne zan fara, zan shiga, zan tsunduma cikin lamarin. Na fara yi ne da ‘yar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita ɗin ma sai na fara mata da sallama.
Misali abin da nake nufi a nan shine menene abin da ya ɗau hankalinka? Da dama za ka ga wani ko wani abun ya tuna ko shauƙin kaza ya tuna ko wani abu makamancin haka ne ya sa shi ya fara. Za mu so mu ji menene abun, ko kuma a'a ji kai an yi wani baiti sai ya ɗau hankalinka bara in yi nawa da wannan ko yaya?
Eh to gaskiya hali a jikin rai aka ce. Daman gaskiya ina son Saida, shi yasa kuma muna tare da wanda suke yabonta. Akwai wanda za ka ga su a sha'anin yabon ma kawai ɓangaren yabon Saida suka ɗauka. To muna tare da wa'innan wanda ina cewa ina son Saida, su ma suna furta hakan kuma suna yabonta. To ni kuma ba na yabo irin wannan wanda suke yi. Sai na ga ya kamata ni ma na taka rawar gani a wannan ɓangaren, shi yasa na fara da yabon Saida ɗin.
To kowa dai za ka ga duk lokacin da ka taso kana yin wani abu, akwai wanda kake hange kake burin ka zama kamar sa, ko kuma a'a wanda ainihin shi ne fara ɗaukan hankalinka ka ji kana sha'awar abun. To yanzu idan za mu tambaye ka waye madubinka?
Madubi na kamar a cikin sha'irai kenan.
Ƙwarai.
Gaskiya a sha'irai nakan duba sha'irai wanda suka wuce mabambanta wanda suke iyayenmu ne a cikin harkar. Nakan ɗaukan gaɓoɓi wanda suke abubuwa masu kyau daga cikin al'amuransu. Kowanne ma kusan ina koyi da shi. In dai ya yi abu mai kyau wanda na ga abu ne mai kyau a cikin lamarin, to nakan koyi da wannan abun.
Waye gwaninka to?
Gwani na gaskiya ni duk wanda yake yabon Umma Saida Fadima kenan. Gaskiya gwanina ne. Tunda babu na duka wanda ake so ne, amma abin da nake son faɗa shine in dai suna yabon duk dai abu ɗaya ne nan suke yi, to duka gaskiya gwanaye na ne nan.
Kafin ka fara, shin ka taɓa bin wasu a baya wajen yin ƙasidu ko kuma ka taɓa zama ɗan amshi ko wani abu makamancin haka?
Na'am. Eh, na taɓa yin wannan. Akwai wani bawan Allah a layin a wannan unguwar tamu wanda yana da da'ira a wannan unguwar. Ya zo ya same ni yake ce mun duba da na fuskanci kai ahalin abun ne, to ina mai gayyatar ka cikin wannan lamarin ka zo a rinƙa tafi da sha'ani na shugaba da kai. To sai na ji daɗi, tunda duk wanda zai gayyace ka cikin wannan lamari ya ma shaida kai masoyin abun ne. Har ya mun shaida cewa ni ahalin abun ne. Wannan kalmar kullum ina alfahari da ita. Sai ya ce in zo ni ma in ba da tawa gudunmawar. Na shiga Muka fara zai fita majalisi tare za mu fita haka mu je mu tsaya a bayan shi ya yabo a dawo. Wani sa'in kuma a ba mu dama mu ma mu yi. To shine takaitaccen ɗan bayanin da zan ana.
To wane saƙo kake da shi a ƙarshe dai? Ga shi yau dai ka ziyarci Rediyo Kano har ma kuma an zo an tattauna da kai. Wane saƙo kake da shi ga masoyanka, mabiyanka da kuma gaba ɗaya al'ummar musulmi?
To saƙona ga masoya wanda su muke tare da su suka fahimci al'amuran da muke shine ina mai ba su shawara akan mu riƙe soyayya ta shugaba da ahalinsa baki ɗaya ba waiwaye. Sannan kuma saƙona ga sauran al'umma shine su daina yanke hukunci ga mutum idan ba su zauna da shi ba ko ba su fahimci abin da yake yi ba. Shine wannan shawara ga masoya ga baki ɗaya. Su kuma 'yan uwan da muke tare da su su riƙe soyayya su ci gaba da abin da suke su tafi ba waiwaye.
To yanzu idan mutane suna son su ci gaba da bibiyar ƙasidunka da sauransu, to ina za su bi, ta ina za su same ka?
To za a iya samu na a number waya ta ce 09068712432. Wannan insha Allah kowane lokacin aka kira za a same ni. Ba gaba da gaba ba gwarzo uban namiji sayyadi Ali maza. Ya Aliyul a'ala rabbana mai iko kai kake ban iko ƙara bankar na gaza. Na ga fadar darjali nan suke baje hajar na taho da ƙasidar abani in zarce maza. Dan sayyadi Haidar dan Fadimar Haidar dan Hassan da Husaini rabbu bani na caza. In tunawa halitta yaban Ali tsira ne sansama kuɓuta ne kunji mai kau da maza. Yo salati Allah gare shi mai mana saiti rabba har da aminci ga ɗaha mai baje arna. Sa'alihinsa duka ashabu kun yi fice shirafa usanku muke da gaske kun mana rana. Assalamu alaika ya Shehu barka barka Shehu Barhama gausu yabanka ne a jinina. Ya Shehu min yi saranda ka kai mu gun Tijjani ya kai mu fadar umma ta ba mu dan almaza.